Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu ne yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na ci gaba da tattaunawa a kan yunkurin ɗaukar ɗan wasan gaba Julian Alvarez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa a wannan matakin da yi ba a fara tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma Manchester City ba. Kuma ɗan wasan mai shekaru 24 a duniya, ɗan ƙasar Argentina, a shirye yake ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City saboda ɗan wasan yana son ƙarin lokacin buga wasa. Haka zalika PSG ma tana sha'awar ɗan wasan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na son ci gaba da riƙe ɗan wasan, kuma hakan ba zai yiwu ba ne kawai sai ɗan wasan ya samu tabbaci daga hukumar ƙungiyar lallai lallai zai na buga wasa akai akai. A nan ma dai an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille na sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba Eddie Nketiah daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a lokacin wannan bazarar. An bayyana cewa kulab ɗin na ƙasar Faransa yana shirin neman ɗan wasan mai shekaru 25 a duniya a hukumance. Sai dai har kawo yanzu ɗan wasa Nketiah yana da sauran shekaru 3 akan kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda zai ƙare a watan Yunin shekarar 2027. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta buɗe tattaunawa domin ɗaukar ɗan wasan baya Mats Hummels, wanda ke a matsayin ɗan wasa na kyauta a wannan bazarar. Sai dai har kawo yanzu Mats Hummels bai gamsu da ya sake koma wani kulab na gasar Bundesliga ba. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna ta nuna sha'awarta akan ɗaukarsa, amma har yanzu babu wani ci gaba akan tattaunawar. Ƙarin bayani zai zo muku nan ba da jimawa ba. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Pierre Emerick Aubameyang yana gab da kammala koma ƙungiyar Al-Qadsiah a lokacin wannan bazarar. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Gabon ya amince da kwantiragin shekaru 2 tare da biyan albashin da ya kai euro miliyan 20 a duk kakar wasa. Kulab ɗin na ƙasar Saudi Arabia yana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille domin rattaba hannu kan ɗan wasan mai shekaru 35 a duniya, wanda yake ƙarƙashin kwantiragi a ƙungiyar ta Marseille har zuwa Yunin shekarar 2026. An bayyana cewa wakilin ɗan wasan gaba Victor Osimhen yana birnin Paris a yau don buɗe tattaunawa da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Fahimtar canza wurin za a tsara shi ta hanyoyi da yawa. PSG za ta iya haɗa yarjejeniyar da bayar da 'yan wasan da suka haɗa da Nordi Mukiele da kuma Carlos Soler ko kuma ɗan wasa Lee Kang In a cikin yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Osimhen. Haka zalika ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Saudi Arabia ita ma tana son ɗaukar ɗan wasa Osimhen, amma har yanzu babu wani ci gaba akan batun hakan. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus domin siyan ɗan wasa Federico Chiesa. An bayyana cewa cimma sharuɗan sirri an amince 100% tsakanin kulob ɗin da ɗan wasan. Kuma kulob ɗin zai so ya kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan da sauri, domin kuwa kawo yanzu yarjejeniyar tana ci gaba sosai. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ƙi amincewa da tayin ƙungiyoyin Fulham da Crystal Palace na neman siyan ɗan wasan gabanta Emile Smith Rowe. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu kan ko za a sake miƙa wani ingantaccen tayi ga ƙungiyar ta Gunners. An bayyana cewa tayin ƙungiyar ta Fulham da Crystal Palace bai kai darajar ɗan wasan na Arsenal ba. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son shiga manyan matakai akan neman siyan ɗan wasan gaba Nico Williams a wannan watan tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bilbao. Kammala cimma sharɗan sirri ba batu bane mai tsauri kamar yadda aka rawaito a kwanakin da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ba wa ɗan wasa Nico Williams kwantiragin shekaru 5 tare da zaɓin da ya kai har zuwa Yunin shekarar 2030. Nico shine ɗan wasan da yanzu ya zama mafarkin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har yanzu tana da sunan ɗan wasa Manuel Ugarte a matsayin babban burinta a wannan bazarar.
Yayin da suke aiki akan kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Matthijs de Ligt. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ɗan wasan na ƙasar Uruguay da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan cimma sharuɗan sirri. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 23 a duniya yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG har zuwa shekarar 2028, kuma ana iya siyar da shi akan kusan euro miliyan 50. An kammala komai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan yanzu ta kammala shirin gwajin lafiyar ɗaukar ɗan wasa Alvaro Morata. AC Milan ta sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid game da shirinta na biyan kuɗin batun sakin ɗan wasa Morata na fan miliyan 13, kamar yadda aka rawaito a yau. Baya ga haka, gwajin lafiyarsa da sanya hannu kan dukkan takardu za su biyo baya a cikin sa'o'i 48 masu zuwa, kamar yadda Morata ya ce e ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan bayan wasan ƙarshe na gasar Euro. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta so ɗaukar ɗan wasa Morata ta ko halin ƙaƙa, yayin da Zlatan Ibrahimovic ya dage akan sanya hannu akan ɗan wasa Morata a matsayin wani muhimmin ɓangare na aikinsu. Zai yi aiki akan kwantiragi na tsawon shekaru 4 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. An bayyana cewa ɗan wasa Jeremie Frimpong yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a wannan bazarar. Biyan euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 45 na sakin ɗan wasan na Holland zai ƙare ne a wannan makon, in ji Florian Plettenberg. Haka zalika, ɗan wasa Frimpong yana cikin jerin 'yan takarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke son sayi a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar nan, in ji jaridar Bild. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Ivan Toney yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma tuni wakilinsa ya sanar da ƙungiyarsa ta Brentford akan ƙudurin, kamar yadda jaridar ƙasar Jamus Bild ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fara tattaunawa da hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin siyan mai tsaron ragarta ɗan ƙasar Ukraine, wato Andriy Lunin. An bayyana cewa cimma sharaɗin sirri ba zai zama matsala ba, kamar yadda aka rawaito. Shirye-shiryen mai tsaron raga Lunin a bayyane yake, yana son samun lokacin buga wasa akai-akai, kuma hakan ne yasa ake sa ran zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Duk da haka, zai ɗauki lokaci kafin ya tafi, ma'ana tattaunawa za ta ci gaba da gudanuwa. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737, domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile.
Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.